Manna na kuma na ce manna. Da suna Allah mai rahama mai jin kai mai kowa mai komi mai iko akan wanda ya so a kuma inda ya so. Dukkanin tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Masu sauraro, kaman kullum kamar koyaushe, sunana to manna. To gani na ya dace kafin na kai ga faɗin sunan nawa, yana da kyau na ce ga ɗaukacin masu sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da kuma jimirin kasancewa da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood wanda yake zuwa mana daga nan da FM muryar zamani ta sha'ir yayi. Sunana Ibrahim Salisu Ayyasa ɗan Gombe, ko kuma idan na ce da ku mana, to na san kowa da kowa ya gane wane ne ya ƙaraso kuma a cikin. To masu sauraro, ni dai har yau har kullum ba zan gajiya wajen ganin saƙonninku, ko in ce ba zan gajiya da ɗora muku abin da kuke so ba kuma kuke ƙauna kuke ra'ayi. Har kullum sakonninku kan waƙar malamar makaranta su ne dai akan gaba. A sanya mana waƙar malama, a sanya mana waƙar malama, musamman abin da ya shafi mabuɗin kunne da sauransu. To yau ɗin ma dai kamar da yadda wancan makon muka kasance da waƙar malama ta ɗaya, to yau ɗin ma dai waƙar malama ta ɗayan ita ce ready wadda za mu kasance da ita. In lokaci ya ba mu dama sai mu iya kawo wata a cikin shirin.
Ina son ki malama, ina son ki, ki karɓe ni zuciya tana ba ki bai ɗaya. Ni ƙaunar ki har cikin mafarki na, tunanin ki ya zamo abinci na, nufi na ki ban masauki in zauna, ki ban sirrika na zantukan ƙauna, hakan za ya samu shirya soyayya, mu zauna a tare babu jayayya. Soyayyar mu za ta kama kan hanya, a zancen mu babu ƙarya sai dai ko gaskiya. Malama, malama, ina so a yau na ba da labari akan malamar mazantukan tsari, karatun ta ya kasance mai tari, ɗabi'unta sun kasance ba sharri, hakan ya sa zuciya ta juya, a tayin guda ta kama soyayya. Yaya zan yi gane ɗalibi kayya, akwai haɗari ga wagga soyayya kunjiya. Yana son ki malama, yana malama, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. A yanzu ga za a yi ta ba shakka, wata rana ta shigo aji haka, tana koya gaskiya akan harka. Lesson ɗinta ya fito akan haka, sai na ce malama ina da tambayya, a nan ta ce yes ka tashi babu jayayya. Na ce ki mun wasiri sabida soyayya, fashin ɗin da zan yi na fushi ko na yi dariya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki. To ana haka malama ana haka, sai ta ce min da ɗalibi ina jin. Na ce mata gaskiya kika yi ɗauka, lesson ɗinki ya fito akan haka, sai na ce anti karki min ni jayayya. Shiga ta ki ta yi kyau sarauniya, ga gashin ki yayi ko a Indiya. Ni dai na matso akan ki zance na gaskiya. Malama, yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Suka yi duk kilasta ko ina tsit ne, na ce malamar mu ya cikin gane, kalmar so fa babu aibu gaske ne.
Sannan shi idan ya hau kawawa ne, bai zabi ga tsoho ko yarinya, idan har mutum yana da jayayya. Uban amsa nan a take in juya, na zanye a to da malama ta gaba ɗaya. Yana son ki malama, yana malama, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki kai ɗaya. Wannan malama ta tafi aji, ta je gun firinsifal ta ce kaji. Akwai ɗalibi guda da baya ji, ya cancanci horo kan ya kai daji. Hauka ce ta haushi za ya hau jinya, da ne yayi nufin ya shirya soyayya. Ta ce ɗaliban gabai da tarbiyya, ku kamo shi nan a ɗaura ɗan gefe kunjiya. Wayo malama. Firinsifal ya ce a je a kamo ni, a nan take ɗalibai sun same ni, wajen su bakwai sun ka tafke ni, cikin sakan 5 da sun ka kawo ni, na ce firinsifal zan so ka ɗan shirya, ka ba ni kunnuwanka babu jayayya, ka auna so da ƙauna har da soyayya, wane yake biyar jini cikin su ka ɗau ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki kai ɗaya. A sanya ɗalibai suna ta duka na, nufi na su sun ga ƙarshen hauka na. Gaban doka shi ya ƙara zance na, na ɗan tashi malama kina ra'ina, ki san so fa ba a yin sa da ƙarya, sannan kar ki zaci ne rashin kunya. Komai zaki ba ni dan ya soyayya, da kin mamaye da kin zamo rai gaba ɗaya. Malama, a nan zan taƙaita wanga labari, na biyunsa za ya zo a kan tsari, ku tarbe mu nan gaba ku saurari, ta sigar da ne wa malama tsari, har ma ta ce ta karɓi soyayya, ta ce da ni suwita na ce hayya, ta ce da ni yalo na ce mata haya, ku biyo ni za ku gane kalmar gaba ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki mana, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Ina son ki malama, ina son ki.
To wannan haka yake baƙonmu, sai mu ce maka barka da zuwa tunda Allah ya saka ƙaraso, kuma dama kamar dai yadda muka alƙawarta wa masu sauraro sai ka zo ne zaka gabatar da kanka, ba mu gabatar musu cewa wa muke tare da shi ba.
Na'am.
To tunda Allah ya kawo ka lafiya, da farko shin me zaka ce wa masu sauraro kuma ya ake ciki?
Da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Sunana Bashir Salisu Sambo, wanda aka fi sani da Bashir S Sambo.
Gaskiya ne yayi.
Na kasance mawaƙi ne kuma makaɗi a cikin masana'antar Kannywood.
To kaga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan S Sambo, musamman ma ga ka makaɗi ga ka mawaƙi kuma ga shi ga ka adalan muryar zamani kuma cikin shirin kaɗe-kaɗen Kannywood. To S Sambo, masu sauraro fa kamar yadda muka ce maka ya ake ciki, to ya ake cikin bata ishe mu haka ba, yana da kyau mu ji takaitaccen tarihi kafin mu ɗora a cikin shirin, sai mu san ta ina za mu kama, ko ba haka ba ne? Kaga Mun ji dai matsayinka ko in ce mukaminka a cikin wannan masana'anta.
Gaskiya ne. Wannan haka.
To amma ba mu san kuma daga ina aka taso, ta aka fara har aka zo ga wannan mataki da aka zama makaɗi kuma aka zama mawaƙi ba. Shin ta waɗanne hanyoyi ka biyo har ka zo ka zama makaɗi kuma ga ka mawaƙi, ya aka yi haka?
Alhamdulillah, da farko dai an haife ni a unguwar 'Yar Akwa, unguwar Gano, a taron local government. Sannan na yi primary school a unguwar Gano.
Na'am.
Sannan kuma na yi junior secondary school a cikin unguwar Gano. Sannan haka zalika na yi secondary school a Kundila.
Senior kenan.
Sannan kuma na yi NCE a Sa'adatu Rimi College of Education.
Na fahimta. To sai ta yanda kuma aka yi aka zo ga wannan matsayi kamar da yadda na faɗa.
To.
To me?
Alhamdulillah, lokacin da kusan ma zai zan ce tun ina yaro ƙarami ina sha'awar na ga na zama ɗaya daga cikin mawaƙa ko makaɗa.
Ka shigo To me yasa?
Saboda idan ina jin abubuwan suna matuƙar burge ni kuma ina jin daɗi, kuma irin saƙon da ake isarwa yana zuwa gare ni.
A ci.
To kuma ni ma zan so a ce na kasance ɗaya daga cikin Masu isar da wannan saƙon.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Tun ina makaranta ina ƙoƙarin rubuta waƙa. Wani zubin ma lokacin da yake gaskiya yabo ne, da yabo na fara.
Kake yi, eh.
Na yabo sosai, ina rubutawa a islamiyya haka, in an zo a makaranta sai mu dinga yi haka. Yau da gobe ana yi, ana yi.
Hau kurera, eh.
Har ta kai ta kawo dai ina dai ƙirƙirar wasu waƙoƙin kuma banda yabo ma ina ƙirƙirar wasu. Har wani lokacin muka zo da abokanai na, sai muka zauna suna ta ganin abun yana burge su, za mu zauna haka in ta rera musu suna jin daɗi. To ɗaya daga cikin abokanai na sai ya same ni, sai yake cewa to ya za a yi wata rana mu shirya Mai samu dai mu haɗa kuɗi mu je studio mu buga waƙa.
A je a buga kenan. Eh, a buga.
Haka haka sai muka je muka sa date muka je aka yi kiɗa aka yi waƙa.
‘Yan Sambo, kana ganin daga wannan lokacin zuwa yanzu za a iya samun kamar shekara nawa kenan? Kuma sannan yana da kyau ma mu san wane makaɗi ne wanda ya maka kiɗa a wannan lokaci.
Eh, gaskiya wannan shekaru zai iya kaiwa kamar 8 zuwa 7 haka.
Zuwa yanzu
Kuma makaɗin da ya fara yi min kiɗa shine Rabi Dalle.
Dalle,
Shi ya fara min kiɗa.
To ‘Yan Sambo, shi ya kasance kenan shine mai gidanka wanda ya koyar da kai kiɗa, ko kuma a'a wani daban ka je ya zamanto mai gidanka, tunda shine wanda ya fara yi maka kiɗa, to ta yiwu kenan shine ma kenan mai gidanka. Kuma bayan haka shekara nawa ka samu a cikin masana'antar kana yin wannan waƙe-waƙe har zuwa lokacin da ka fara kiɗa?
To gaskiya kusan zan iya cewa waƙa ta uku a duniya ne kiɗanta da hannuna.
Ta uku da ka Ikon Allah sai ka.
Kuma hakan ya ba wa mutane mamaki sosai. Kuma dama haka ne.
Ai, dole ai abun da mamaki gaskiya.
To da yake gaskiya wannan waƙar tun daga lokacin da muka yi na samu ne wannan waƙar, wani lokacin da ya min kiɗanta, to ina ji ba kuma a ƙare min wani kiɗa ba.
Wadda aka buga maka.
To sai kuma waƙa kaina.
Da kai wa da
Saboda da yanzu na ga yanda ake abun, to kuma kawai yau da gobe, to ana nan ana nan sai akwai wata sabuwar studio da aka buɗe a unguwarmu. To sai kuma aka ce musu to ai akwai wanda yake yin waƙa a nan layin, saboda haka muna ganin in muka haɗa ku da shi za ku iya koya masa abubuwa.
Su nemo ka
To a hankali ina zuwa aka buɗe studio nan a nan Tudun Fulani, Two Face. Ina nan ina zuwa haka in je ana yau da gobe yau da gobe ana nuna min abubuwa.
Yau da gobe sai Allah.
To kawai ma da naga alaman zan iya wannan aikin, kawai sai na ajiye ma waƙar gaba ɗaya. Kawai sai na koma iya koyan aiki nake, bana yin waƙa. Har sai da naga hannuna ya fara yi koyan aiki, har na zo ina yin kiɗa.
Ya faɗa
To kawai sai in ce to shikenan, me zai hana ni ma ne wa kaina kiɗa ne waƙa? Saboda a lokacin studiyon ana ɗan gayyato makaɗa haka.
Gaskiya ne.
In sun zo za su yi kiɗa, to ni kuma kaina baya kulle, kawai sai in ce ni tambaya in ce wannan abu me yake nufi, me yake nufi, To, sai kuma a koya min, a nuna min yadda yake, to sai in tarkewa.
Sai a nuna maka. Gaskiya ne.
Har sai wani ya zo shi ma ya ƙara min a inda na tsaya. To haka ne ma, haka ne, haka ne. Wata rana da na zo na yi waƙa ne kiɗa, Har aka zo ana ta mamaki cewa kai kai kaza, kai kai kaza, na ce ƙwarai kuwa ni na yi shi.
Ka zama makaɗi. Gaskiya kam.
A haka har ake gwada ni, ake gani zan iya yi ko ba zan iya ba. Ina ta gwada haka ana ta mamaki, har ta kai ta kawo ma na fara yi wa kwastomomi aiki.
Gaskiya ne.
Su ma suna jin daɗi.
Allah sarki.
Wannan shine.
To ‘yan Sambo, gaskiya ka zo da abin mamaki sosai. Yana da kyau mai sauraro ya san ka ɗauki tsawon shekara nawa kana wannan koyon kiɗa a gun makaɗa daban-daban. Wancan ya zo ya ɗora ka, in ya tafi kana nan wani zai zo. To tsawon shekara nawa ka ɗauka kafin ka iya ɗin har ka kawo yanzu, musamman waƙoƙin da ka taho da su yanzu da za mu saurara a cikin shirin namu? Tunda zai kasance kenan duka kai ne ka buga wa kanka wannan kiɗoɗi, tunda idan mun ce maka waƙan nan taka ta farko da ka je aka buga maka kiɗa, wadda daga ita baka sake komawa ba, sai ka tsaya ka koyi kiɗa tukunna da kanka sannan ka dawo waƙa, kaga ba lalle mu same ta ba. To amma to ya kasance waƙoƙin da zaka zo mana da su yanzu waƙoƙi ne wa'anda kai ne ka yi kiɗan su kuma sannan ka yi wannan.
Gaskiya ne kam, dan duk waƙoƙin da na taho da su ni ne na yi kiɗan su. Kuma a cikin shekara 2 na koyi kiɗa kuma nake buga shi.
Ka iya. Gaskiya.
Sakamakon da Dama can ni tun ina yaro ina ƙoƙarin ɗan yin kiɗa haka, ɗan haɗa gwangwanaye da ɗan wasu abubuwa, muna ta gwagwada kiɗoɗi haka.
Da ne. Ana ta yi.
To har ta kai ta kawo ma ina iya buga mandiri haka in za a fita majalisi na unguwa da gida haka da islamiyya. To nan hannuna ya ƙara gogewa a ɓangaren kiɗa.
Shi yasa da ka zo
Har ta kai ta kawo kuma yanzu ina amfani da piano. Ba ya zama ban samu wahala sosai a kanta ba, saboda dama already zan iya bugawa da hannuna.
Wannan dalilin ne yasa kenan baka samu damuwa akan kiɗa ba. To alhamdulillah. To kana ganin yanzu M Sambo, S Sambo, S Sambo, kana ganin kamar Yanda yanzu kai ka ce wannan kiɗa bai baka wahala ba, ko in ce ka iya kiɗa a tsawon shekara 2. To ya kasance abin ba shi da wahala ne yasa ake iya har a cikin shekara 2 a ce mutum ya iya kiɗa, ko zai iya bugawa kansa da kansa kiɗa har ma yayi waƙa kuma wadda za ta fita misali a saurare ta a yaba kowa da kowa. Abin ya akwai shi da sauƙi kenan, da alama babu wahala.
Gaskiya a dama ai duk abin da aka ce kana nema kana so ka iya shi, dole sai ka sha wahala kan shi. Sai dai wahalar kala kala ce, akwai ta ɓangaren da dole sai ka sha wahala sosai, akwai kuma wanda kuma zai zama maka dan sauƙi sauƙi.
Ya yi shi a sauƙaƙe ya wuce.
Kuma gaskiya shi kiɗa abu ne wanda gaskiya kusan zan iya cewa nasibi ne.
Me yasa ka ce haka?
Saboda duk wanda kaga yana yin kiɗa, to gaskiya Allah ya bashi baiwar hakan, saboda ba wai ka ce za ka yi ba ne ba, sai ka gwada din za ka gane yadda abin yake faruwa. Kuma ni ba da nake cewa ina yin kiɗoɗi, to ai Ni makaɗi ne, amma kuma zan iya ganin jin kiɗan wani kuma na ji ya burge ni, saboda kowanne wanda gani yana yin kiɗa, to shi ma yana da wata baiwa ko kuma wani abu dai wanda kai ma dole zai burge ka.
Kana kiɗoɗi.
To ni ma ban ce wai ni kaɗai zan yi ta yin waƙoƙi na ina yin kiɗa na iya ni kaɗai ba. Dole wata ran zan iya cewa wani shi ma ya zo ya gwada basirarsa, kuma ni ma in yi domin kowa ya ji
To ɗan Sambo, na fahimce ka, duk da dai ba tambayar ban tambaye ka ba ko ana zuwa wani makaɗi ya je gun wani makaɗi ya masa kiɗa. Wannan idea ce ka bani domin mu tafi can. To shin dama makaɗi kan zuwa gun makaɗi kenan a yi masa kiɗa. Kana kiɗan ka, kai ma sai ka tafi gurin wani makaɗin sai ya maka kiɗa.
To
Amma dai kalan tambayar ka yau ga ta na yi maka ita, sai ka amsa mana da mu da masu sauraro.
Yawwa, to ni abin da na ɗauka gaba ɗayar mu makaɗa da mawaƙa kusan zan iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Ciki ɗaya kamar kenan.
Duk wanda Allah ya haɗa ku sana'a ɗaya da shi, to gaskiya abokin sana'a ne naka, kuma za ka ɗauke shi tamkar ɗan uwa ne.
Allah sarki.
Abin da yasa na faɗi haka, saboda ina ta cewa ina yin kiɗa in yi waƙa ta, ko lokacin da na ce na yi kiɗa, waƙa ta ta biyu kusan ta uku ma kai zan ce ni ne kiɗanta. To a fahimtar wani zai fahimci cewa kamar ai iya ni iya duk waƙoƙi na ni nake iya kiɗa na, kuma ba wanda ya ya min kiɗa ko wani abu.
Kai iya kai kaɗai kake yi
To yana ɗaya daga dalilin da yasa na ce maka.
To ban katsi hanzarinka ba, Sambo mai waƙa, ko in ce Sambo makaɗi, tunda duka ka haɗa ka ga sai mu riƙa haɗe maka domin mu cika abin da milla kada mu rage wa abin armashi. Wani haka yake. To 'yan Sambo, duk dai mu tattare daga nan mu koma ɓangaren abin da ya shafi kiɗa, tunda Allah ya sa ka iya kuma kana bugawa kanka ɗin, kuma masu sauraro na san sun fahimci abin da kake nufi. Masu sauraro sun fahimci cewa makaɗi na iya zuwa gun makaɗi ya yi masa kiɗa, makaɗi ɗan uwansa, saboda yana da wata fasahar wadda kai kuma baka da ita. Shi ma kuma haka, dan kana yi wa kanka kiɗa ba zai hana wani ma ya zo shi ma kai masa ba. Ina da fatan masu sauraro kun fahimci 'yan Sambo, amma ba ku fahimce ni ba shi ba, na ƙara fahimtar da ku akan yadda abin yake. To 'yan Sambo, zamani ya kawo mu zamani. Kaɗe-kaɗe duba da yawa mu saurari waƙar kama za mu saurara yanzu idan mun sauka daga kan wannan maudu'in domin nishaɗi kuma aje a shakata. Shin 'yan Sambo, zamanin nan da muke ciki, kamar abubuwan kiɗan da ake amfani da su, na san ba za su zama iri ɗaya da na baya ba. To shin za ka iya samun mana, tun da ka ce kowa da irin fasahar sa, kai a taka fasahar da wayanne kalan nau'in kayayyaki kake amfani da su wajen buga kaɗe-kaɗen naka da kake yi?
To alhamdulillah, shi kayan kiɗa saɓanin tunani ne, sai ka ga a cikin abubuwan da kake rainawa ko na da ko kake gani an wuce su, sai kuma an samu abin da ake buƙata a shi.
ake amfani da
Amma a wannan lokaci akwai software da ake amfani da su da dama gaskiya, sai dai in faɗi wasu daga ciki, kamar su irin contact battery haka da dai sauransu. So amma da yake akwai abubuwa da dama waɗanda su ma sukan suna da amfani, irin su Reason, su Hypersonic da su Cakewalk da sunan dai da yawa dai da ana iya amfani da su, kuma a cikin su ana iya samun abin da ake buƙata a ciki, saboda shi ya danganta da yanayin tunanin da kuma yanayin waƙar.
Ni dai idan na fahimce ka, ya Sambo, magana ka kai ma ta farko ni zan ɗauko in yi amfani da ita. Ka ce abubuwan da suka wuce baya, mutum zai iya tunanin ya an wuce su kuma suna da abubuwa mai amfani wanda za a amfani da shi. To kenan dai kana nufin dai ni dai a nan wajen abin da nake so kai mun fashin baki kenan, mu masu kiɗan Hausa, ko in ce makaɗan mu na Hausa, suna yin kamar ci gaba mai haƙari rijiya kenan, akwai abu mai muhimmanci a baya amma sai a aje shi, sai a ɗauko waɗansu waɗanda ya kasance ba su da wani amfani kenan. Zan je ga maganar ka ta biyu ita ma, amma fara bani wannan amsa ta kuma sai mu ɗora.
To ai waƙa ma kanta ana Ɗauko kalamai na da.
To dai kana nufin ita ma an yi ci gaba mai
haƙa. Ɗauko ta ita ma kanta iya waƙa ma tana sa mutane su ji abin kuma su ji ya burge su.
To ita ma dai hakan ake kenan.
Wanda wani lokacin ma an kana buga kiɗa sai ka ji sound ɗin kiɗan kana so ya baka kamar kiɗan ƙwarya.
Sai ya ƙi bayarwa.
In kiɗan kuma waƙar zamani.
Sai ya ƙi.
Zaka ji kiɗan ƙwarya ya kana sha'awar in ka sa shi a cikin aikin kuma yake kuma ka ƙaƙalo ganguna ka haɗa su su ba da wannan kiɗan ƙwarya. Zaka iya yin abu ka ji kamar irin kalangu ko wani abu haka. To irin wannan abubuwan kaga duk abubuwa ne da wanda ba za a ce za a manta da su ba, kuma har yanzu ana kan yin su kuma ba a daina ba.
Gaskiya ne, gaskiya
ne. Ai ba zai yi a ce an ƙyale wannan abubuwan mutum da su ma suna da amfani a cikin kiɗa. Yawa, dan wasu abubuwan za a ga an shigo da su. To kar ka ce lalle wannan abubuwan na zamani lalle kowane irin kiɗa sai ka sa a cikin, ka ce kowane kiɗan irin kiɗa sai ka sa wannan abun na zamani. To wata ran waƙa ka za a ji ta ko a ce ta yi kama da ta wani, ko kuma a ce wannan dai kiɗan dai da kake yi dai har yanzu kai kawai dai kana yin abu ne baka san abin da kake ba. Amma akwai waƙa da in ta zo dole sai ka ɗauko wannan busar wacce kake renawa ɗin nan ta baya, saboda salon waƙar a haka ya zo sai ka yi amfani da shi dole.
To amma yan san bai mana.
Ina jin ka.
Kai kana sawa ko baka sawa? Kafin tafi ga waƙar nan sai ka bani wannan amsar. Shin kai kana sawa ko baka sawa?
Ina sawa, in na ga kuma salon ba na sawa ba ne sai in cire in sa na zamani.
To wannan haka yake. Ubangiji Allah ya sa mu dace kuma ya sa masu ruwa da tsaki sun ji su gyara, kama daga mawakan waɗanda ke ɗaukar wani salon da bai dace ba, ko kaga an yi amfani da shi ba salon ka ba ne ka hau kuma bayan baka hawa, ko kuma a'a a ɗauko gangunan da ba su dace da zamani ba a saka a waƙar zamani, kamar dai yadda S Sambo ya faɗa. Wannan haka yake. To masu sauraro, da laifin muryar zamani kuke kasancewa da ita zangon FM na yaɗa shirye-shiryen ta akan mita 88.5 tare da ni Ibrahim Salisu Ayas ɗan Fulanin Gombe. Bari kuma mu je ga waƙar S Sambo ɗin wadda ita ce za mu yi mabuɗin kunne da ita. Idan mun shakata mun je mun dawo za mu ɗora a cikin shirin kamar yadda kuka sani masu sauraro. Ina fatan za a yi sauraro lafiya kuma a dakace mu. Na ce eh mana.
Tun haɗuwar ramani da ke na san na haɗu da ƙauna, yanzu ne kika mallake da ke kaɗai kuma zanen zauna. Mun so mu share ke ko kuma ke ki so ya waina. Ya da zuciyar ki na samu wuri na fakewa maybe dan inda zaki muje domin hutawa darling. Zargarcen gidan ko da umar yau gaisawa mami. Ta bani dama na je gidan wani yau turowa su daɗi da ke kaɗai nake so na kare rayuwata. Kula da ke shi zarayi idan muka yi gada gada ke kin haskake matan gari na yi datan haɗuwa da ke kin zamto mai sinadari na daɗi idan babu ke zama da raba ke a gidana ba za na yi canjin ra'ayi ba. Ba ji wayar ke ba, ba zan iya wacewa ba zuciya ta wuce karɓa ba za na ji komai ba. Ruwan zuma na so shi mai kurɓa ba za na ji ɗaci ba. Dukkanin kuma ta ce na yi zaɓa ba za na ba kowa ba. Ba za na ba kowa. Wai ake soyayya haka take yanzu ga shi a fadar.
Salam masoya na maza da mata, kuna tare da AG Idris, kun nishaɗantu da wannan.
Soyayya, mabudin ƙaunayya, ana shirya, adam ne tarayya da ne da ke.
Kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin Fulani da Hausawa.
Zo ki karɓi zoben ƙauna masoyiya ta ke naiwa guzuri. Babbar cikar buri na shi ne a ɗauro auren ki tare da ni.
Zo ka karɓi zoben ƙauna masoyina kai ke naiwa guzuri. Babbar cikar buri na shi ne a ɗauro auren tare da ni.
Babu shakka farin cikin ku shine farin ciki na masoya. Bani da wani tunanin da yake in daɗaɗa muku, in faranta muku rai da waƙoƙina irin na soyayya. Wasu lokutan ma har da waƙoƙin biki don farin cikin ango da amarya. Bisalan mai waƙa ana iya samu na a lambar waya kamar haka: 08066553523.
Gaskiya fara kyakkyawa samun ki ne cikar burina. Ranar farin ciki in goda 'yan mata, ga sare ga murna an ɗaura aure, yiriya na ta goda za ta ya amarya.
Ranar farin ciki an buɗa 'yan mata.
Abinda zuciyar kike gani, ni ma shi nake gani.
Abinda zuciyar kake gani, ni ma shi nake gani.
Kolin zanina, ni da ke mun zama jini guda ɗaya. Ko za na mace ba za na yarda mu yau rabuwa da ke ba.
Zanina da ni da kai mun zama jini guda ɗaya. Ko za na mace ba za na yarda mu yau rabuwa da kai ba.
Inda so yake ina gurin ba zan tazara da shi ba. Da na kasance da wacce ta yi mun so ba ta murkushan ba. Na yi tanadi na so gurin ki ba zan ki na bayyana ba. Allura ta san ki ta soke ruhina kuma ban cire ba. Wurin da kike nan na fake, kina riƙe da ke kaɗai nake.
Abin da ra'ayi so ga shi nan, ni nake ta nema ga ka nan, ina tafiya ni da kai ba ni da zai sa ni damuwa. Daina da naka sun haɗu, ga shi muna ƙara shakuwa, ko da ina wani yanayi, ni ne kake cire damuwa, kai na sa a raina ko da yaushe da kai kaɗai zan yi rayuwa.
To barkanmu da dawowa, na san dai an sarara sosai, an shakata kan matuƙa masu shan shayi kai wannan ina tunanin ma har sai da aka ɗan je aka ɗan yi ɗan training aka dawo, sai da aka ɗan motsa jiki. Masu haɗawa kuma da eya ne. To na san duka da an haɗa. Yan Sambo barkanmu, S Sambo sai in riƙa ce maka M, gaskiya ya kamata ka riƙa gyara mu ka riƙa kuma shiru kana rabuwa da ni. Ya kamata in na ɗan so in kuskure sai a ɗan ɗago na a saita ni. Eh mana, ba kuma fa a saita min layi ba. Dan saita ni dai yadda zan tashi abin ka san aka ce mutum shi yake riƙe da yaya ne, to kada dai masu sauraro su ce na ta surutu. Yan san ba na san sun fi son su ji muna ta nutsawa cikin maganganun abin da ya shafi kaɗe-kaɗen nan da muke tattaunawa. To muna tattaunawa dai mun tsaya a inda muka ɗauko maudu'in mu, muka tsaya akan inda muke magana akan kiɗa na zamani da kuma na da. To yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya tare da mu da masu sauraro da kuma kai kanka a yan Sambo. Ina fatan ka shirya.
Na shirya.
To alhamdulillah, haka ake so a dama ka shirya ɗin saboda tambayar da zaka amsa ko in ce ƙalubalen da muke so mu yi duba akan shi akan abin da ya shafi kiɗa. To yan Sambo, misali, na farko akwai wasu abu da suke faruwa, shin wannan ƙalubale kai ma yana faruwa da kai ko baya faruwa da kai? Kuma sannan idan ya faru da kai, shin ya kake ganin dai a tafiya al'amarin? Mukan samu labari akan cewa zaka ga kamar idan mawaƙin da yake tashi ake yayinsa, Irin kalar kiɗan da yake so, kowane mawaƙi sai ya je ya ce shi ma irin wannan kiɗa yake so a yi masa. Kowa ya zo sai ya ce irin kiɗan wani, irin kiɗan wani.
Na'am.
Shin to wannan ƙalubale yana faruwa da kai kuma, sannan ta yaya kake fuskantar sa?
To, irin wannan abu zan iya cewa babu wanda baya ganin shi inda har yana yin kiɗa.
Abu da yake faruwa Gaskiya ne.
Kuma dama abin da ake so mutum ya kasance idan yana kiɗa.
Ya ake so ya kasance?
Duk a yanayin da mutum ya zo maka da shi, inda har kana gani, zaka iya yi masa iya bakin ƙoƙarinka akan aikinsa da ya taho maka da shi, to kai ƙoƙari ka aikata masa haka.
Kana ganin Na gane.
Idan kuma ya nemi shawara a wajenka, sai ka bashi daidai da gwargwadon tunaninka da iya daidai abin da ka sani.
Sai ka
Saboda akwai waɗanda in suka zo tun daga gida a haka suka zo da suna so su yi waƙa, in kuma ka canja musu abu fannin kiɗan ka, to wani zai ji daɗi, wani kuma zai ji daɗi ba.
Za su ji. Wani zai ji ba
To shi yasa sai mutum ya ne buƙaci ka nuna masa abin da ka sani, sai ka fahimtar da shi.
sannan ka nuna masa.
Idan kuma ya zo maka shi ma da wani hikima tashi, sai ka bi shi a haka, ko Allah zai sa a dace, saboda kowa shi ma neman nasara yake akan
A fahimtar. To amma kuma misali ya Sambo, ban katsa hanzarin ka ba. Ko da a ce mutum bai nemi shawarar ba, sai ya kasance sai ka ga kamar wannan layin da ya ɗauko ba wanda kamar mai ɓullewa bane, ko kuma a ya ɗau wani layi wanda yake ko kai zai wahalar da kai ko kuma zai wahalar da kai. To ya dace ka bashi shawara ko kuma a'a, kawai dai a ƙyale mutum sai sanda ya nemi shawara sannan za a bashi shawara?
Ya dace a bada shawara, tunda ai gyara Yana da kyau.
abu ne mai kyau. Ina gane. To 'yan Sambo, mu koma dan baya kaɗan, bayan ba mai nisa ba.
Na'am.
Ka san mun yi magana akan kamar salon kiɗa. Har yanzu dai muna nan akan abin da ya shafi salon kiɗa. Da muka ce yawanci na ce maka majority wanda ake yayi, sai ga mutane kowa irin kiɗansa yake so. To shin shi ma kafin ya zo ya samu wannan tauraron nashi ya zama ana yayinsa, shi ma wani wanda ake yayi ya je ya ce a masa irin kiɗansa, sannan ya samu wannan ɗaukakar, ko in ce aka zo ana yayinsa, har shi ma ya je ga wannan mataki, shi yasa majoritin mutanen mu suke yin irin haka, ko kuma yaya dai abin yake? Isan ba kai makaɗi ne kuma mawaƙi ne, na san zaka iya amsa mana tambayar nan cikin ruwan sanyi.
Gaskiya ne. To Ita dai ɗaukaka daga Allah ce.
Ana jin ka. Haka ne, ƙwarai kuwa.
Duk wani wanda kaga Allah ya bashi ɗaukaka, ba ruwansa da ya kwaikwayi wani ko bai kwaikwayi wani ba.
Lokaci ne yayi.
Kawai a daidai lokacin da Allah ya niyya zai ɗaukaka ka, to kuma sai kuma ɗaukaka nan ta zo maka.
In dai lokacin yayi.
Saboda kawai shi idan ya ce kun fa ya kun, to ko dole ta kasance.
Gaskiya. Za ta tabbata.
Ko a yaya kake, Allah zai iya ɗaukaka ka.
Wannan haka yake.
Isa ko da mutum yana yin wani abu yana dagewa yana ganin hakan shine daidai, to Allah ne ya san manufarsa.
kai masa addu'a. Gaskiya ne, kawai a taya shi da addu'a.
Shine abin da na fuskanta a hakan haka.
'Yan Sambo, wani ƙalubale ka taɓa fuskanta a cikin wannan masana'anta wanda koyaushe idan ka tuna shi ranka yakan ɗan so su haka?
Eh, gaskiya ne. To gaskiya duk abin da ka sa a gaban ka kace zaka koye shi a rayuwa, to dole ne zaka haɗu da
To kai wani kala ka haɗu da shi?
Kalubale da dama. Zaka gansu wasu masu zafi, wasu kuma babu zafi.
Wasu masu sanyi kenan.
Wasu zaka da kake koya ne, wani zai iya musguna ma ko ya bata ma rai ko kuma ya gaya maka wani abu to mara daɗi, ko kuma ka sha wata wahala Wacce kai ba a san ranka ka sha ta ba.
Gara a yi a buɗe. Haka. Haka dai. Ko kamar Gaskiya.
Dama dole ne in dai kana neman abu a rayuwa sai ka haɗu da ƙalubale. Yawa shine.
Shi ne mai to ai baka gaya mana cewa kalubalen kai da ka fuskanta wanda ko guda ɗaya ba, kawai dai ka ba mu misali da mai zafi da mai sanyi da waye waye, to baka da shi dai kenan. Ƙarshen magana ka kamata ya kasance kai baka da wani ƙalubale, to amma ba hakan ka ce ba. Ba mu fahimce ka ba gaskiya, masu sauraro ma kuma na san ba su fahimce ka ba.
Ai labarin ne ka in ji abin dariya, shi sa ka ji ban faɗe shi ba.
Kenan kai baka so a ɗan riƙa darawa, ai kuma komai da nishaɗi yana da daɗi, ka ba mu kawai mu sha.
Ai wata rana ne nake gaya ma da na tashi na tafi zan je in buga waƙa, shine ai kusan zan ce ma da na dawo a ranar shine ma kawai na fasa na yi zuciya ma.
Ya aka yi?
Lokacin sai da na tafi na gama wanka na gama sa kuɗi na aljihu. Sai da na tafi can, sai da na je har bakin studio.
Wajen buga waƙa.
Zan yi waƙa, kawai na duba aljihu na ga wa ko sisi, kuɗin nan sun zube.
Suka ce gagarin ku.
Gaba ɗaya raina ya ɓaci, na rasa ma ya zan yi. Wallahi na zundumo ta a kafa kawai da ta wuce, ta ba na so faɗa ka a wata ina. Wallahi da zuwa gida a kafa saboda haushi ma rage da kowa ma ya rage min hanya.
A abin ba su.
Kuɗin sun zube, gashi ban yi waƙa ba. Isa ba da ke faɗa.
So ai kaga ko ba komai na maka wayo, gashi ka faɗa ɗin kuma mun ɗan kyakyata da mu da masu sauraro. Idan ana neman ka, ina za a same ka, adireshi na lambar waya ko kuma wajen zama?
Eh, da farko ne lambar waya ta shine 09032800298, 090328002.
Na'am.
298.
Sai adireshi.
Studio na kuma yana nan a Court Road, opposite BK Staff.
To wani haka yake, za mu karkare da waƙar 'yan Sambo kafin mu tafi ga sakonninku masu sauraro da kuke turo mana na fatan alkhairi. Sunana Ibrahim Salisu Hayes ɗan Gombe daga nan da Allah muryar zamani ta sha'ir yayi. To idan mun dawo daga sauraron wannan waƙar dai za mu ɗora cikin karatun sakonninku kamar yadda kuka sani. Eh mana.
Komai yana fitar lokaci, mai laya kiyaye mai zamani. Ga mai zamani, komai yana fitar lokaci, mai laya kiyaye mai zamani. Haka. Komai yana biɗar lokaci, haƙuri kaɗan cikin tsokaci. A sannu.
Sakon fatan alkhairi daga Firdausi Sheka, amma yanzu sai dai mu ce Firdausi mai dile eh mana. To ga sabuwar waƙar ta dai. To duk da dai ba mu san da wa Firdausi Sheka take ba, to gaskiya in aka haɗu kam tabbas za a amsa kwayari.
A san ka ne nake neman alfarma, kunya na ki jini san ka ne nake nema. Soyayya ta kawo ni duniya na girma, ɓangare na ruhi na wallafa ni noma. Dan Allah ka so ni ko mene za na yi ma, in dai ba ka so ni ba walla zan yi hauka. Zan yi hauka. A tara maza dubu wanda ba su kai ka, a tara mata dubu san ka ba su kai ni. Kai ne ɗaya mata suke rababinka, san ka ya bugar gona da tsare jini. Zaɓi na ruhi nake son ka, idan babu kai shi ne zan yi kuka. Ka so ni, don Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni. Na so sosai akan soyayya ka bani, dogo fari fuska mata yayin wuri. Kalle ni mun dace kusa ta wuri, in dai ka so ni wanda zani sadaka.
Masu turo mana sakonnin fata alkhairi, musamman ma masu buƙatar waƙar malama ta biyu, to za mu duba lamarin ku fa kuma gaskiya.
Allah ne yake sa soyayya cikin zuci, idan za a zaro ta ko za a yi kunci. Ka so a soka wannan kusan ba ta kai ci, soyayya ta kan sa zazzaɓi rashin bacci. Allah ne ya jarabce ni da son wanne, kullum zuciya ta sai ta dinga kuka.
Gaskiya ni ma dai saura kaɗan a sanya ni wannan kuka, Firdausi Sheka. To Allah ya sa dai wanda aka yi wannan waƙa domin sa yayi dogon waiwaye domin zuwa ga masoyiyarsa wadda take ƙaunarsa. Tabbas soyayya akwai daɗi, so dangin almara. To masu sauraro, musamman wanda suka turo mana saƙonni wanda ke ta shigo mana na asa malama makaranta ta biyu, to ga ta dai. Eh mana.
Soyayya, eh soyayya, a soyayya. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa. Na baki rai da zuciya ta malama, wallahi san kiyaye nisa.
Kai lallai fa ka tare a gado da kanka da zaka shirya so da ƙauna da malama.
Idan kuna biyo ni yan uwa na, malama akan ta ne nake batuna. Ina ta kai kusance nisa, malama na zo ta bani so da ƙauna. Kamar ta ni ba ban gani ba, malama ƙaunar ki ta tafi da niya.
A'a, na ce ku yi waje da shi, ku kai shi ku sama da shi, lallai ku tsoratar da shi. Idan ya sake farka soyayya tsanani ku ba shi dukkanin azaba ya yi sama.
Da zuciya ta malama, wallahi san
Ɗalibi da malama sai. Idan ka sake furta wannan shashanci, muna da kuskuren da burtai. Garin su zana kai ka ƙara, tun da na ga kayo kama da gyartai. In da ɗalibi da rashin kunya, waye zai so da malama sai?
Ba zan iya fushi da ke ba, shigar ki ban ga ƙorafi ba, so nake a ce mu dan fahimci juna malama.
Bukatar a rayuwa malama da za ka shirya so da ƙauna da malama.
Mutum da zaki dan fahimta malama, ganin kina riƙe ki tare. Duk sanda zaki ba da lesin je nake kamar ana ta tunzura ne. Kauta inda za mu yi wa bukar hanci a yau kaɗai ki ɗan kula ne.
Kai na ce ku kai shi can ban ɗaki.
Ya haka malama ta?
Ya ne yaro?
Na ce wallahi ban yin barki. Ko za ki sa abin da wurin gomun goro ban barin soyayya malama. Ni sai malama wallahi san ki yayi nisa a zuciya. Wannan zubin batu da kike mun malama sai za ya sami in yi kuka. Ko da yake kin ji tausayi na, gashi na ga har kina taya ni kuka. Da za ki zai da hawaye na, dan Allah ki ta har ki na kuka.
A'a, na ce ku miƙon ɗan iska. Kuma da bulalar duka. Saboda dukkanin alama yaron ga mugun nufin sa ya kai. A yanzu ga na bashi kashi sai ya gane mai ake nufi da soyayyar malama.
Da zuciya sai malama wallahi san ki yayi nisa a zuciya. Ke bugu na zuciya na, in kin tsane ni yaya zan yi ne da raina. Eh, ki duba da yawa na mata, ke kaɗai nake gani na ba wa ƙauna.
Kai na ce da kai ina ruwana, kada ka sake wata magana gabana.
Wayo, ba za ki sa aka yi na rana, sannan na kama kunnuwana. Ni komai wuya da zaki bani ya san ki bai fita ki lura malamata.
Kai ɗaya ya bawa zuciyar ka ruwan sanyi, na kai ka je da rashin kunya da rigima.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama wallahi san ki yayi nisa a zuciya.
Dan ka ji malaman ka suma shakka suke su zo kula ni ba da wai ba. In ba da ma baka da tarbiyya, idan ka lura ba miyo kala da juna ba. Amma bisa dukan alamomi na ga baka san aya tana da zaki ba. Ni dai ba za na daina kuka ba, idan ba a saka ka suma ba.
Na ce hakan ba zan ji haushi ba, malama akan ki ne ba zan nadama ba. Allah ya kai mu gobe sai na zo za ki ga ta yanda za mu kare soyayya malama. Malama. Ya baki rai da zuciya ta yi malama wallahi san ki yayi nisa. Na baki rai da zuciya.
To Hajiya Murja Baba, kafin ki kai ga sauka, saƙonki na fatan alkhairi kuma tare da mawaƙi Bello Don MB, ko in ce Bello Shado, shi ma a cikin wannan waƙa tasa ta suna Linzami da za mu karanta saƙo a tare da shi.
Gare ni sunan ki ne linzami, ni akala riƙe ni zani.
Assalam IS, muna tare iya wuya, fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Ahmad na Halima Taranci, ya ce e mana. Wani ce Assalam IS, fatan alkhairi a gare ka da fatan Allah ya maida bako gida lafiya, e mana. Sako daga Abdullahi Zakariya Riruwai Doguwa. To Abdullahi Zakariya, kwana biyu ka ya dama. Wani ce asalam, fatan alkhairi Ummin Gaddafi daga Sheka Baranda, ku tashi lafiya. To mun gode Ummi. Assalam IS, barka da safiya, eh mana, fatan alkhairi daga Khadija Gaya. To Khadija Gaya, ke ma muna godiya. Assalam kai tsaye daga dan mutan Ƙarfi. To Ahmad Ƙarfi, zan yanke saƙon naka saboda yanayin lokacin namu na yau. Assalam IS, a samin waƙar malama don jin daɗin baban nan mai Arsenal Wudil da Baita Abubakar Dotsa daga Maryam Baita Wudil Lungun mai Rumfa. Daga ƙarshe ta ce eh mana. To Maryam, eh mana. Wani ce assalam, ana yi muna jin daɗi, ina muku fatan alkhairi daga Mustapha Gidan Kwari. Assalam, ina yi muku fatan alkhairi, fatan Allah ya bar zumunci daga taku har kullum, na nan Kwankwasiya unguwar Kureken Sani. Assalam Oga IS, ka iya ka huta, fatan alkhairi a gare ka, ina gaida Ruki Larki, na ce mata e mana.
Ina gaida Hajiya mai kitso, ka tashi lafiya, daga 'yar mutan Samegu e mana, wato Aisha Sa'id Awaisu e mana. To ke ma Aisha Sa'id Awaisu, bari in rama, ke ma kin iya kin huta irin wannan saƙo haka. To ni ma dai na ce e mana. Wani ya ce e mana, ai e suna na Gambo Muhammad daga Ƙarfi Dausayin gidan. To ban gane saƙon naka ba, to amma dai Gambo muna godiya kuma za mu iya cewa da kai e mana.
A dukkan rayuwar sokin cancanta ke zan yaba, kula ana yin ruwa na mazaje kan ki ban fargaba, kalamai kan ki sai yin kwana guda ina yin zuba, idan ina tare da ke ban jin komai cikin duhu ke zan nuna.
E mana. Oga Is, barka da aiki, fatan za ka tashi lafiya e mana, daga Zulaihat bracket Amira Ozuli Baby. To Amira ke ma e mana. E mana, fatan alkhairi a gare ka, a saka mana waƙarka ta Adamawa sadaukarwa ga dukkan masoyanka, da fatan Allah ya ƙara basira, amin e mana, daga Aisha kan Karofi.
Ban jin komai a ko'ina kai zan nuna.
To wannan shi ma dai ya ce eh mana, ina muku fatan alkhairi daga Musa Kwankwaso. ISA mana, gaisuwa ga Anti Murja Baba Zuwaira Ismail daga Three Boys, Muhammad Lariski Tugu Tugu Kure, Muhammad Basiru Lautaye da Alkasim Isa Saji Rano Ayi dan Allah. To kuma Three Boys samari uku zan iya cewa da ku eh mana. Gaisuwa ga Three Girls Lahadin Makole Hannatu da Aisha da Maman Ihsan, sako daga Firdausu Ibrahim na Ibawa.
Gare da sunan ki ne linzami, akala riƙe ni gani.
Salam e mana, na kuma cewa e mana, Allah ya ƙara fahimta, sako daga Hashim mai shago Shinkafi Kura. To zan karkare da saƙon masoyin Dala Ali Musa Ali, ya ce salam Alhaji Ibrahim IS, barka da aiki. To saƙon naka yayi tsayi kuma lokaci ya mana halinsa, sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu jo ne. To inda ba su ji sakonnin nasu ba, mun gani, muna matuƙar godiya kuma muna alfahari hakan, kuma da fatan za a ci gaba da turo mana sakonnin ba a makara ba. Kuma lambar wayar ita ce kamar haka: 08039685830, 08039685830, ko a yau sacin ɗinmu ta Facebook Dala FM Kano 88.5. Idan aka kamo mu sai a aje mana saƙon, wani mako mun dawo za mu karanta. To har yau har kullum dai a madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu bracket Baba Gaza mai gidan mu gabaki ɗaya na masu cewa e mana, da kuma Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice lakabin mama, wadda nake ta ci gaba da faɗa muku, ita ma ta shigo sahun masu cewa e mana. Ni Ibrahim Salisu IS dan Fulanin Gombe da na shirya muku wannan shiri na gabatar nake cewa da alkhairi, Allah Ubangiji ya kai mu wani makon lafiya inda za mu dawo mu ɗora inda muka tsaya e mana.